Wannan ya ce, "Assalamu alaikum. Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani. Allah ya ji kan iyayen malam da na alaramma. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, tambaya na ita ce, iyalai na sun kasance masu son a saya musu ice cream irin wanda ake sayarwa a manyan kantuna a cikin garin Abuja. Amma bincike da na yi sai na samu akwai ice cream ɗin daga ciki da ake haɗawa da giya a irin wannan wasu daga cikin manyan kantuna da ake sayarwa. Ya halatta na saya musu wannan ice cream ɗin ko bai halatta ba?" A cikin littafin Lajinatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, a mujalladi na 22, namba na 124, sun ce bai halatta ba. Suka ce dukkan wani abun da ya shafi magani ko abin sha ko abinci da aka sanya giya a cikinsa a wajen sarrafa shi, musulmi na ƙwarai bai halatta ya saya ya ci ko ya sha ba, musamman wanda aka sanya kasdan, da niyya. Duk kankantansa haƙura da abun shi ya fi, matuƙar da niyya aka saka. In dai kasdan aka yi, ya ci, suka ce ya dace a haƙura. Me dalili? Don Allah Subhanahu wa ta'ala da ya haramta giya, ba wai kawai cewa ya kar mu sha ba, a cikin hanin da ya akwai buƙatar mu nisanta don mu rabauta. Suna kafa hujja da yawa daga cikin fatawarsu akwai ayar da Allah ke cewa, "Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamr wal maisir wal ansab wal azlam rijisun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun," cikin Ma'ida aya ta 90. Allah ta'ala da ya ja hankalin mu ce mana yayi ai innamal khamru, ita giya da caca da wasu abubuwa da ake na camfi a baya duka da ya hada sai ya ce rijisun min amali shaitan, wannan kazanta ne, dauda ne daga cikin aikin shaidan. Sai Allah ya ce fajitanibuhu, ba cewa yayi kar ku sha giya ba, sai ya ce fajitanibuhu, nisanta. So da haka kenan ko da digon giyan bai kai 0.01% ba, idan har ka sayan aika kusanta, kuma by implication ka yi encouraging mai sa giya ya ci gaba da sa giyan a ciki kenan. So da haka Allah ta yi fajitanibuhu la'allakum tuflihuna. Aya kuma ta 91 ce shaidan din yana so ya sa tsakaninku gaba ne da kiyayya, fil khamr wal maisir, a cikin giya din. So da haka duk al'ummar da take mutunta giya, har son giyan ya sa a cikin abu na halal ma sai an diga, to babu kokonto alama ne na cewa shaidan yayi nasara a cikin su. So da haka fatawarsu shine baya halatta a sayi wannan. Na ce komin kankanta shi, Ibn Uthaymin rahimahullah yana fahimtar in ba kasdan ba ne, an gama abinci mai yawa haka, misali ka kaddara ka ce abun sha ne ya kai 50 kg a nauyi, za a wuce da wani abu na giya sai ɗigo ɗaya ɗiga a ciki, wannan zai tasiri? Ya ce in kuskure ne sa ya ɗiga wanda kwata-kwata bayi da any tasiri, in an yi aiki da shi halal ne. Amma a nan sai ya ce in ya fada a kuskure, kaga amma wannan kamfanin kuma ba na kuskure ba ne, sawa aka yi. Shi yasa akwai bambanci na abin da ya faru na kuskure da kuma abin da aka yi shi da gangan. Inda gangan ne, a magana mafi inganci baya halatta a yi. Wallahu ta'ala a'alam. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, yayi ibada?" Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ibada mun gode wa Allah, muna fatan Allah ta'ala ya karɓa. Afuwan, kan na manta, akwai dan mulahaza na gyara da ku ba ku tunatar da ni ba a baya, kuma wannan yasa zan dan muku punishment. Ibrahim da ake nufi sunan Annabi Ibrahim Khalilullah ya zo sau 69 ne a Ƙur'ani. Na faɗe shi bara a nan, kuma a cikin Anecdotes of the Prophets na faɗa, amma jiya da shekaran jiya baki na ya kuskura faɗa, a cikin ku babu wanda ya mulahaza. Punishment da zan muku insha Allah nan gaba, idan muka samu sunan Ibrahim kuma ya zama akwai yalwan lokaci, duka 69 nan insha Allah sai mun kawo su in shine karatu. A cikin ku ba wanda ya tunatar da ni, har wani dan uwa Malam Umar Faruk, Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, ya ce yana ga ya haura haka, kuma gaskiya ya haura din. Kuma na yi mamaki a cikin ku duka babu wanda ya tuna. Wanda ya ja hankali na Ishaq ne, shi ne sunansa ya zo da kuma ishara ga sunansa sau 18. Sunan 17, ishara gare shi sau ɗaya, ya zama nawa? Sai a kiyaye.
Allah Ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa.